يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. Bayakan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Umma da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala muna yammacin Asabar, 10 ga watan Sha'aban, shekara ta 1446, wanda ya zo daidai da 8 ga watan 2, miladiya ta 2025. Majalisinmu na karatun littafin Muktasar Shifa bi Ta'riful Mustafa, asal littafin Alqadi Iyad, wanda Ahmad bin Uthman Al-Mazid ya masa samari. Muna magana akan a faslun fi darbi thani, fasalin da ke karantar da mu wasu abubuwa na ɗabi'un ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wadda muke magana akan abin da aka samu ittifaqi na ababen yabo ne ga idan mutum ya zan yana da su da yawa. Daga ciki muka ce akwai mutum ya zan yana da aure da yawa, kuma ya zan mutum yana da daraja da yawa. To mun yi magana akan Annabi Isa alaihi salatu wassalam da bai taɓa yin aure ba, da kuma Annabi Yahya alaihi salatu wassalam, shi ma bai taɓa yin aure ba. Sai malam yi mana bayanin cewa da ba su taɓa yin aure ba, kuma musamman shi Annabi Yahya, a rayuwarsa Allah maɗaukin sarki ya sa mutum ne wadda ya fi ƙarfin sha'awarsa, bai taɓa yin sabon Allah maɗaukakin sarki ba a iya tsawon tarihin rayuwarsa saboda kame kansa da kuma tsoron Allahnsa. Malamai suka ce inda a ce Allah maɗaukin sarki ne ya sa mai rashin sha'awa, to babu wani abin burgewa, babu wani abu na musamman dan wai bai nuna sha'awar ba, saboda dama babu ta tare da shi. To amma ya zama yana da sha'awar, yana da buƙatan iyalin, amma ya kame kanshi, yana da zuciya da shi ɗin zai iya raya mai wallahi wani abu na sabo, amma ya fi ƙarfin zuciyarsa, nan ne ake da gurbi na ayaba mai ƙwarai da gaske. To malam yayi magana akan cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, su wayancin annabawa guda biyun sun tattare rayuwarsu ne, sun mai da komansu zuwa ga a lokutan su ba su da aiki sai ibada. Shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a babin ibadar ya ɗara su, kuma yana da iyalin da ya katange su, ya kame su daga wani abu wadda bai dace a ce mace tana yi ba inda ba ta da aure. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya sauke haƙƙi da ke tsakanin shi da Ubangiji na ibada, kuma ya sauke haƙƙin da ke tsakanin shi da iyalansa na biya musu buƙatunsu. Za mu tashi da maliki cewa kana hubbuhu li hatayn li khaslatayn li ajli ghairihi. Maliki wayannan ɗabi'u guda biyu da manzo Allah ya ce mana hubbiba ilayya min dunyakum, an sa min daga cikin ababen duniyan kunnan, an sa min san aure da kuma san turare. Maliki to wayannan ababai guda biyu da aka sa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam san su a cikin zuciyarsa, ba wai dan annabi na da buƙatar su ba ne, ba wai dan biyan buƙatar manzon Allah ba ne, sai dai Allah sarki ya sa annabin yayi ne dan biyan buƙatar waninsa. Manzon Allah yakan sa turare ne saboda ya koyar da mu al'ummarsa mu zan masu son turare saboda kyakkyawar ɗabi'a ce. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam na yin aure ne saboda ya zama yana kare wa'annan mata da suke ƙashin aurensa, kuma ya kulla kyakkyawar alaƙa tsakanin shi da sahabbansa, musamman ma manya-manyan nan guda huɗu: sai na Bakar Siddiq wanda ya aure ɗayarsa na Aisha, sai na Umar ya aure shi na Hafsa, sai na Uthman ya bashi ‘ya'yansa guda biyu, Ruqayya da Ummu Kulsum, da kuma Ali bin Abi Talib ya bashi ‘yarsa na Fatima radiyallahu anha. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi aure ne saboda ya kulla alaka da wa'annan sahabban nashi dan alaƙar ta ƙara yin ƙarfi da su, kuma ya aure ya haifi zuriya ne saboda ya ƙara ƙulla alaƙa da wani ɓangare cikin sahabbansa. Da haka yayi ne da manufar shimfiɗa addini, ba wai da manufar biyan buƙatar na ɗan adam ba. Wa qami shahawatihi, malici kuma zalla ba wai yayi auratayya ba ne ba fa wai dan daƙile sha'awarsa, a'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarfin imaninsa da ƙarfin tsoron Allahnsa ya sa ko da ba shi da iyali, sha'awar shi ba za ta kai shi ga sabon Allah ba. Da haka ba wai annabi yayi dan biyan buƙatar sha'awarsa ba ne. Wa kana hubbuhul haqiqi al-mukhtass bi dhatihi Fi mushahadati jabaruti maulahu wa munajatihi. Malici abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi so na haƙiƙa ya keɓanci wadda a karan kansa shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, abinda yau da gobe muka gani wani abu ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tattara rayuwarsa ne wajen nuna girman ubangijinsa da ganawa da majibincin lamarinsa da kuma munajatin Allah. Rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayanta ta tattaru ne zuwa ga yaya manzo Allah kullun zai yana cikin ganawa da Allah, yaya zai zama yana cikin sallah, ya zai zama yana cikin azumi, ya zai zama yana cikin azkar, ya zai yana cikin karatun Qur'ani, duk abin da zai zama yana sadu da shi ga ubangijinsa. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wannan shine babban buƙatarsa, babban burinsa, ba wai wani abu sabanin wannan ba. Walidhalika mayyaza bayna hubbain wa fasala bayna halain. Malici shi ya sa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bambance mana tsakanin son ababen nan guda biyu da kuma yanayin ababen guda biyu. Annabi sai ya ce mana hubbiba ilayya min dunyakum, a wannan duniyar taku an sanya min san mata, kenan yi aure, da kuma turare. Amma dan yana maka cewa ba wai dan sansa ba ne, a'a, gawai saboda maslaha ta addini ne. Sai ya ce amma ni a karan kaina abinda na fi jin daɗinsa ba turaren ba ne, ba auratayyar ba ne. Wa ju'ilat qurratu aini fi salati. Mazala ya ce sai aka sanya min farin ciki na da sanyin ido na da murnata da jin daɗi na a cikin tsayuwa ne ina sallah ina ganawa da Allah. Kenan su wayancan matan ba su wani priority sa, wannan turaren ba shi ne priority sa, a'a, abinda manzo Allah ya fi so shine ganawar shi da Allah a cikin sallah. Kenan ibada shine babban abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi buƙata a rayuwarsa. Faqad sawa Yahya wa Isa fi kifayati fitnatihinna wa zada fadilatan bil qiyam bihinna. Malice Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kunnan doki, yayi jirangiya tsakanin shi da Annabi Yahya da Annabi Isa. Duk ababen da suka zanna musamman da su manzo Allah yana cikin su suma, kuma sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗara su kuma da kula da haƙoƙin iyalinsa da Allah sarki sanya a ƙarƙashinsa. Kaga ababen da Annabi ya Annabi Isa suka tsaya tsayi da tsayi kai da fata wajen yi, manzo Allah yana yi, kuma Annabi ya ɗara su da yin aure da iyalai da kuma sauƙi haƙƙin iyalan da biya wa iyalan buƙata da kuma rage adadin matan da ba su da aure a layi da kuma ƙulla alaƙa ta addini da ƙarfafan addini da wannan auren. Kenan kaga manzo Allah yayi abin da suka yi kuma yayi abin da su kuma ba su yi ba. Da haka yayi tarayya da su wajen abin da suka yin kuma yayi abin da su ba su yi ba, ta nan kuma Annabi ya ɗara su. Malam sai ce kana sallallahu alaihi wasallam man uqdira al quwwati fi hadha. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ya tara iyali mutum ɗai ɗai har mata guda tara wanda ya rasu ya bari, Allah maɗauki sarki kuma ya sa yana da ƙarfin ikon biya wa'annan mata guda taran gaba ɗaya buƙatunsu. Ba wai Annabi ya tara matan ba ne kuma baya iya biya musu buƙatunsu, a'a, ya tara su kuma Ubangiji ya ba shi iko da ƙarfin iya biya wa matan buƙatunsu. Wa udiyal kathiru minhu, malice kai Allah kuma a babin ya biya wa iyalansa buƙata, Allah maɗaukin sarki ya ba shi ƙarfin sha'awa na iya biya wa innan matan dukkan su buƙata. Walihada ubiha lahu min adad al-hara'iri ma lam yubih li ghairihi. Malice shi sa ma idan aka zo ana maganan auren ƴaƴa wadda ba bayi ba, saboda shawarar manzo Allah ta bambanta da ta sauran al'ummarsa da sauran mutane, sai aka ba shi dama ya auri adadin matan da yake so ƴaƴa, saboda wannan ne zai iya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama adadin matan da yake sun yi kwantinin sha'awarsa. Shi yasa Allah ya ce turji man tasha'u minhunna wa tu'u ilayka man tasha. Kana da dama duk wanda kake so ya manzon Allah ka janyo ta zuwa gare ka, ka ture wadda ka ga dama. Kenan duk matar da manzon Allah ya ga dama zai aure ta, ko adadin mata guda nawa ne Annabi zai iya aura. Amma mu fa sai aka ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Allah ya ce ku kuma idan za ku yi aure to ku aure abin da ya daɗa a gare ku na mataye, ko dai ku aure biyu, ku aure biyu ko uku ko huɗu.
Allah ya ce idan kuma kun san ba za ku iya yin adalci ba, to ku auri mace guda ɗaya. Idan ɗayan ma za ta ba ku wahala, Allah ya ce ku nemi baiwa ku siya, tunda ita ba ta da haƙoƙi irin yadda matar aure ke da haƙoƙi, sai ku dinga zama da ita, shikenan kuna sadaka da ita. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam an ba shi daman ya tara mataye iya adadin da yake so. An Anas annahu sallallahu alaihi wasallam kana yaduru ala nisa'ihi fi sa'ati min al-layli wan nahari wa hunna 11. Anas dan Malik yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan kewaye matan shi gaba ɗaya a wani yankin yini ko a wani yankin dare, wadda kuma adadin matan manzon Allah 11 ne. Dama ya auri mata 13 a wata riwaya, wasu kuma suka ce sun kai 15 ma. Ya rayu da 11, ya rasu ya bar guda tara. Da akwai matan shi da suka rasu a lokacin da yake raye. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ana yake cewa a yini ɗaya manzo Allah yakan kewaye wayannan matan guda tara gaba ɗayan su ya biya musu bukatunsu. Haka a dare manzo Allah yakan shiga ɗakin wannan ya biya mata bukatarta, ya fice shiga ɗakin wannan ya biya mata bukatarta. A wata riwaya manzo Allah yakan yi alula tsakani, ya tsarki alula tsakani. A wata riwaya kuma duk kowace mace ya fito a ɗakin ta zai yi tsarki, ya yi wanka, sai ya shiga ɗakin wata. Kaga wannan yake nuna maka yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke da kuwa, ƙarfi na iya biya wa matansa buƙata, ba irin na sauran mutane ba ne. Ana sai ke cewa kuna na tahaddathu, mun kasance ma mukan yi hira tsakanin mu sahabbai, annahu udiya quwwata 30 rajulan, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a babin ƙarfin biya wa iyalinsa buƙata an ba shi ƙarfin ma mazaje mutum daidai har mutum 30. Wa amal jahu, mala ya gama magana akan daraja ta farko, abin da ake so ya zama mutum ya tara shine iyali, to sai ya jawo kuma magana akan daraja. Mala sai ya ce amma a babin daraja da kwarjini da girman matsayi fa mahmudun da loqala'i adatan. Maliki cewa wannan wani abu ne abin yabo, abin burgewa, abin Alasan barka madalla a wajen masu hankali. Wannan yau da gobe haka ta nuna. Duk mutum a al'umma zaka samu idan yana da daraja, yana da kima, yana da martaba, zaka samu yau da gobe masu hankali suna ganin wannan mutum yana da kima a cikin al'umma. Amma a ce baka da daraja, sai ga a cikin mutanen ka ma baka da wani kima. To masu hankali sun tabbatar da daraja abu ne mai kyau da ake so kowa ya zama ya sifanta da shi. Mala sai ce bi qadri jahihi izamuhu fil qulubi, gwargwadon darajar mutum kuma mala ce gwargwadon kimarsa a cikin zukatan mutane. Yanzu kaga yadda ake ganin a daraja da kimar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ai ba haka ake ganin kowa cikin al'ummarsa ba. Haka bayan shi kuma sayyidina Abubakar Siddiq, yanda ake jin shi da darajar shi da kimarsa a zuciya ta fi Sayyidina Umar. Haka ake ta Sayyidina Umar kuma ta fi Sayyidina Usman, ta Sayyidina Usman ta fi Sayyidina Ali, ta Sayyidina Ali kuma ta fi sauran ashirin bashirun bil janna din wadda ba shi ba. To haka abin yake tafiya mataki mataki mataki. Da haka masu hankali suna tabbatar da idan dai kana da daraja da kima da martaba a cikin al'umma, to darajarka kuma da martabarka na wanzuwa cikin zukatansu. Warqala Allah ta'ala fi sifati Isa alayhi salatu wassalam, Allah madaukin sarki da yake sifanta mana darajar Annabi Isa alayhi salatu wassalam, Allah sai ya ce wajihan fi dunya wal akhirah. Annabi Isa mai daraja ne a gidan duniya da kuma lahira. Sai Allah ya ce wal akhiratu minal muqarrabin, a lahira kuma yana daga cikin makusantana. Da haka kazan kana da daraja abu ne mai kyau. Shi yasa Allah ya ga Annabi Isa wajihan fi dunya wal akhirati minal muqarrabin. Ya zama Allah ya ce mai daraja ne a duniya, a lahira kuma Allah ya ce yana cikin makusantana, in ji Allah. Kaga wannan maka kenan a mutum ya zaina da daraja wani abu ne kyakkyawan ɗabi'a wanda har a wajen Allah, Allah yana alfahari da bawa da ke da daraja. Lakin afatuhu kathira, malaci sai dai kuma amma kash, daraja da babban matsayi a wajen ɗaiɗaikun mutane wadda ba annabawa ba, malaci akwai wadda kuma gaskiya cutarwar wannan abin yana da yawa gare su. Wani idan yayi daraja ya samu matsayi babba, to sai ka samu wannan matsayin kuma ya kai shi ga halaka. Yanzu misali matsayi da daraja na dukiya, Allah ya ce innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Mutum yakan yi girman kai da takama da nuna isa da jiji da kai. Allah ya ce idan ya ga yana da dukiya, ya samu daraja da matsayi na dukiya, sai ga yana yin girman kai. Wani kuma idan Ubangiji ya bashi mulki, sai ga giyan mulki ta kwashe shi, yana ganin kowa bai da kima, kowa ba shi daraja, shi kadai ne mutum. Wani kuma idan Allah ya jarrabe shi ya bashi ilimi, Sai ga yari na kowa yana ganin ba wanda yake da kima, ba wanda yake daraja sai shi. Wannan ya zama halaka. Shi ma ya ce afatuhu kathira, cutarwarsa yana da matuƙar yawa kuma ga wanda bai tsaya ya yi abin da ya dace da wannan matsayi da Allah ya bashi ba. Fa huwa mudirrun bi ba'd an-nas li yuqbal akhirah. Mala ya ce daraja, babban matsayi, wani abu ne da yake cutar da wasu sashin mutane, saboda ƙarshen al'amari a lahira zai zama musu abin wayyo Allah, da na shiga uku, da na sai da ban samu wannan matsayin ba. Falidhalika zammahu man zammahu. Malai ce shi yasa ma aka samu wasu cikin malamai suka soki abin, suka aibata shi, wanda za su soke shi, aibata shi, aibata shi, wa madaha diddahu, suka dinga yaban kishiyar daraja. Ya ce gwanda mutum ya zama bai zama mai babban matsayi ba a cikin al'umma, ba a san shi ba ma sosai sosai, yana ne rayuwarsa dai cikin rufin asirin Allah haka a ɓoɓɓoye a ɓoɓɓoye, ba a ma san shi ba, bai samu daraja da matsayi ba, ya fi mai, saboda fitinar ɗaukaka da fitinan matsayi ba za su sa ya halaka ya je faɗa wuta ba. Warada fi shar'i madhil khumul. Malai ce hadisai da yawa daban-daban sun zo a cikin shari'ar musulunci daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wadda suke yaban ɗabi'ar ɓoye kai. Ka dinga ɓoɓɓoye kanka, kada a ma san kana waje, kada ana gane ka. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wannan shine rayuwarsa. Aka samu duk hadisai da suka nuna masu zuwa neman sa, masu zuwa neman Annabi sallallahu alaihi wasallam a majalisin sa, za a ga ba sa iya bambance shi da sahabbai, saboda galibi Annabi ba a ware mishi wani waje na musamman, tsakiyar sahabbai cikin su ake yin kuri ya zauna a tsakiyar shi ma. Kuma sannan galibi kan manzo Allah sun ku yake a ƙasa, manzo Allah fiye daga kai sabab ballanta ga fuskar shi ga gane wannan ya tara, ya zai ƙara tarawa. Ada kathurahu kal adami. Mala ce iya yawan kuɗinsa, iya yadda zai nuna kaman bai da shi. In mutum ya zama burinsa kullum shine ya tara, ya tara, ya tara, zaka samu kullum yana samu kuma kullum yana kukan bai da shi. Idan yanzu cewa yake burinsa kawai ni a rayuwata Allah ya ingana tara miliyan 1, daga ya ga ya zo 800,000, ya zo 900,000, a take a ran lissafin da zai ce kai, kuɗin nan yanzu fa kamata ya, tunda ina samu sosai, in ƙara mataki na miliyan 2 ya kamata in haɗa, saboda dama kaza zan yi na aiki miliyan 1, bari in fasa in yi expanding aikin ya kuma na miliyan 2. Idan ya zama isa miliyan 2 kuma sai ce kai, kamata ya ban canza shawara, miliyan 5 ya kamata in yi aikin nan da shi, jari na ya kamata ya koma miliyan 5 ne, saboda miliyan 2 nan ai iya oda ma a Borno zaka, a Maiduguri zaka yi, ina da miliyan 5 fa Lagos zan ke tafiya. Daga ya kai miliyan 5 sai ce kai, kunnan fa kamata ya kai miliyan man qasa man malai cewa kana man qasatan fi sahibi, wannan kuma sai ya zama tawaya ne, ci baya ne ga mai kuɗin. Kana da shi kuma kullum kana kan baka da shi, kana samu kullum kana maganan ka tara, sai ya zama kai a wajenka wannan kuɗin ya zama maka na ƙasu, tawaya, dan wanda bai da shi ma fi kwanciyar hankali. Walam yaqif bihi ala judadis salama. Mala ya ce to wannan kuɗin me yasa ya zama maka tawaya? Saboda kuɗin bai kai ka zuwa ga farfajiyar samun kwanciyar hankali ba, ba hankalinka bai kwanta ba. Duk kuɗin da kake da shi amma baka samu kwanciyar hankali da kuɗin, ka nutsu ka bauta wa Allah yadda ya kamata ba, ka nutsu ka ci kuɗin ba, ka nutsu ka yi tarbiyyar iyalanka ba, ka nutsu ka yi abin da ya dace ba, wannan kuɗin a wajenka me amfaninsa? Galibi kuma kuɗi a wajen ɗan adam, imma dai ya ce ya ci ne, ko ya ce ya sa ne, ko ya ce ya kwanta a shimfiɗa ne, ko ya ce ya auri mace ne, ko ya ce ya gina gida ne. Duk wani abu saɓanin guda biyar ɗin za ka samu rara ne ma ɗan adam. Ko a daruriyatul khams, five basic needs. Duk wani abu saɓanin ci, sha, tufafi, wajen kwanciya, iyali, kaza kaza, duk zaka samu. To yanzu kuma ɗan adam yana yi ne a babin at-tawassu, babun kawai rara ne a ɗan ƙara buɗaɗawa. Da mutum zaka sa akwai abin da in an ce masa zai yi da kuɗinsa, wallahi zai ce ba zan taɓa yi ba, ƙarya ne. Kuma sai a waye ka ga da kuɗin shi, in kuɗin shi kawai mataki ya fara yi, zai na burin idan Allah ya bani kuɗi da ya kai miliyan kaza zan je aikin hajji, Idan ya ji Allah ya bugai mishi wannan kuɗin ya ji aikin hajjin, ce manzu wani ba za ka ɗan zagaya irin su Dubai, irin su ina ka buɗe ido? Bai ce ni kuma in zuba kuɗi na miliyan 20 30 in ji yawon buɗe ido, ya irin ya jima bai buɗu ba, ya rayu a rufe. Amma sai ga watan wata rana wanda ya yi wannan aikin ma ya fi shi hankali, shi zai yi abin da ma ya fi wanda ya ji yawon buɗe rashin hankali. Yanzu dan Allah in ba ku misali, da wanda ya tashi daga ne tafi Dubai yawon buɗe ido, ko ya je ya shiga hotelin Burj Khalifa saboda burinsa kawai ya ga ya je ya shiga abin da ya tsaunin da ya fi kowane tsauni tsawo. Ai kaga ya dan mora a jikinsa yi ko ya kwana a hotelin Burj Khalifa, ya ci abincin Burj Khalifa, ya yi kaza ya yi kaza, ya ga duk awon da ake nuna masa da a talabijin duk ya gani ba. To da Allah da shi da wanda yanzu ya siyo zaki na miliyan 10 ya daure a gidan shi, wa ya fi hankali? A ba gwanda wanda ya je Dubai ba. Mutum sai ya sa miliyan 15 20 ya siyo zaki ya daure a gidansa, a mai keji da karafuna. In za a bashi tuwo ma sai an tabbata yana bacci, ba za a buɗe ƙofar ba, ta ɗan raga-raga za a wurga masa, ya tashi yana gurnani. In dare ya fara gurnani ba wanda zai bacci a gidan. Daga an je yana bugan kacarsa kamar zai balla gidan, kowa ya tashi samu waje ya zauna saboda gudun kada tsautsayi ya faru. Kuma ana wannan yanayin, da Allah mutumin da ya yi wannan da kuɗinsa, hankali ko hauka? To shi yasa malai zaka samu akwai mutumin da shi kuma kuɗinsa bai kai shi farfajiyar kwanciyar hankali ba. Kuɗin shi kullum yana kai shi ne zuwa ga wasu stupid tunani. Ya kamata yanzu ya kaza, ya kamata ya kaza. Kaga gidan shi kullum ana cikin rusawa. An gama an kashe miliyan 20 30, an yi POP ne, an sa wutace ne, an yi waye, an yi, sai an gama sai ce kai wannan kwanan ba shi ya kamata in sa ba, a ɗaye. An gama fa, an yi finishing, shiga zai yi sai ce na je gida wani gida a Abuja na ga wani kwano shi ya kamata, sai a ce to alan gurin za a ɗaya kwanan nan POP ma shi duka yadda ta da su ba shi gama rusa. Ya rusa nan ya gama sai ce to tunda kuma nan ma na maida shi haka, ai gida ya kamata ya zama duka fatan ɗaya, a rushe can ma. An gama rushewa, ce duka gidan a rushe can, sai ce ya fasa a maida gidan bene. Sai kuma fara ɗaye-ɗaye ana rushe-rushe, a zo ana sa filoli, an gama an yi bene. Can kuma sai ce kai flat ya fi kyau, a rushe benayen. Sai a rushe benayen. Kai in ba kai Allah ka shirye mu. In ba mutum kuɗinsa ba mai amfani ba, ta ina mutum zai sa kuɗin shi, kuɗin da ya fi kuɗin da za a gina ginin bulo da shi a masa ginin ƙauye a gidansa? Kun gane karatun kuwa? Mutum ya ɗauko mutane takanas ta Kano ya biya su kuɗi mai ɗimbin yawa, ya je ya siyo laka da kuɗinsa, a siyo ciyawa da kwalta, a zuwa masa wai ginin ƙasa a cikin gidan shi, wai yayi. Ya baro ƙauye ya zo yana ƙauyenci a birni. Ba kuɗi ba ne? Mutum ya sa kuɗi ga an masa bukka a gidansa. Bukka ko? Ɗan rumfar bukka a nan zai na shan iska. Bukka fa irin ta ƙauye. A siyo taburmar kaba a zo a wani abu, a samu pipe, a kiyo a samu taburmar kaba a mata wani design design, a sa mata wani wuta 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 wuta. Ya kuma wani ƙauye ƙauye bai ma ankara ba. Duk ba tawassu bil mal ba ne. Allah ya ma yalwa kuɗi ba ne kawai. Amma an kace masallaci na buƙatan kafir sa zai na ganin a'a shi kuɗin shi ba na wannan ba ne. Ai shi aikin shi kawai sallah ne a masallacin, liman ne ɗawainiyar masallaci take kan shi baya kan shi. Kuma na ganewa? Allah ya shirya mana zuriya. Da kuma masallacin da a inda na ga masallacin da al'ummar da ke masallacin, wallahi azim da a ce ɗakin su ne wannan masallacin, kuma yana garin nan, kuma galibi a nan mun san shi, ba zan faɗa ba ne kawai. Duk wanda ya je anguwar ya kalli mutanen da ke sallah a masallacin da gidajen da ke kewaye da masallacin, wallahi in kai sallah sai ka tsani mutanen anguwar. Wannan masallaci na ga yayi biyunsa. Kofar masallaci yarin ƙofar ƙarfe mai dan glass glass na daɗin nan, mai wani hannun ƙarfe ɗin nan na da, ita ce har yanzu a ƙofar masallacin. Glass ɗin windan, ina irin wani windan ƙarfe wanda da ake ɗaga shi kirne tashi ɗin nan, har yanzu shine a masallacin.
Kuma ga gidan honorable wani, ga gidan wani, ga gidan wane wani, ga gidan waye wani, alhaji wani, wane wani, duk kuma nan ne masallacin da suke sallah. Ban san yanzu ba, a san da na a baya masallacin ko sola babu, taiga ake tayarwa a yi sallah. Wata rana sallah ma janareto ya mutu. Amma duka gidajensu da standby suke kwana, ba za a iya ba wa masallaci wutan janareta ba. Allah ka shirye mu. Malicu da ka kuɗin da baya kai mutum farfajiyar kwanciyar hankali. Bal auqahu fi hawwati radilatil bukhli. Malicu wani ma zaka samu kuɗin shi fa yana afkar da shi ne zuwa ga kwari na kaskancin ruwa. Wasu masu kuɗin da kuke ganin ba a ganin su, duk wani ƙofar a gansu sun kulle, ƙofar gida da mai gadi da karnuka, in zai fita a tattare ƙofa ya shiga, ya fita ya daga glass ba a ganin sa, in ya je ana sauka a mota, wallahi tallahi ruwa ne, ba tsaro ba ne. Ina ruwan wanda kai da zai kashe ka, me kamar kawai dan kai kuɗi sai mutum ya kashe ka, to me haɗa ka da shi zai kashe ka? Akwai wallahi ruwa ne kawai. Shi yasa mari ya ce wani zaka ga kuɗin ya kai shi zuwa ga kwarin ƙasƙancin ruwa, wa mazammatin nazala, kuma ya kai shi zuwa ga zurfin ƙasƙanci, zuwa ga zargi da za a na mishi na zurfin ƙasƙanci. Kowa yana ganin shi, hadalla kamar da shi kuɗin shi na banza, miliyan kaza kaza da yake da shi, masallacinmu yana kallo janeto ya buga, amma ana haka yake zuwa ana gama sallah ɗauki mahuci fara fifita, yana shiga gida a tada standby. Ba zai siyan janareto Tiger ko Elepag ya ba masallaci ba. Ana sallah za a ɗauke wuta, za a mai zai ƙare, amma ana gama sallah ya fara fita da hankali da rigar sai yana tashi shiga gida. Ce me faru ba ne, a ji a ce poster a ajiye ba, duk ba zai iya ba fa. Amma na shi gidan kuma daga an ɗauke wuta ka ji canjo ba ya ƙara ƙiit, janareto ya yi ya tashi. Ana kawo wuta ka ji canjo ba ya ƙara tsi, sai ka ji ba ka sanin da wuta, ba ka sanin babu wuta. Amma masallaci ɗakin Allah yana ganin ya sa 100,000 a masallaci, a'a, wanda ya je ya mai ya kwana shi kaɗai na shan AC shi da iyalansa. Amma masallaci ai sallah wannan ba layinsa ba ne. Fanzur sirata nabiyina, malace kai tsaya kai duba zuwa ga rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wa khuluquhu da ɗabi'unsa fil mali, abin da ya shafi dukiyar manzo Allah, tajiduhu fi awatiya khaza'in al-ard qad utiya. Malace zaka samu qad utiya khaza'in al-ard, Allah sarki ya bashi taskokin ƙasa na arziki, mafatihal bilad, Allah ya buɗe mishi garuruwan kafirai, wa uhillat lahu al-ghanaim, an halatta masa ganimomi, wa lam tuhalla li nabiyyin qablahu, ba halatta wani annabi gabaninsa ba. Wa futiha alayhi fi hayatihi biladul Hijaz, a rayuwar manzo Allah, Allah ya buɗe masa garuruwan da ke cikin Hijaz gaba ɗaya, wal Yaman da Yaman, wa jami'u jaziratul Arab, da kuma gaba ɗaya tsibirin Larabawa, wa ma dana dalika, da duk abin da yake da alaka da wannan, min Sham, na daga garuruwan Syria, wal Iraqi da Iraqi, wa jibilat ilaihi min akmasiha, ana ake ta kawo manzo Allah 1/5 ɗin ganima. Wa alamu anna ma ganimtum min shay fa lillahi khumsuhu. Wa jizyatiha, jizya kuma ana kawo manzon Allah ga hukumusi ga jizya, wa sadaqatiha, zakkokinsu annaba ake kawowa, ma la yuhbal lil muluki illa ba'dahu. Malaci abin da sarakunan manya-manyan ƙasashe ba wanda suke samu abin da manzon Allah yake samu sai yan kaɗan. Wahadatu jama'atu min mulukil aqalim, malice kuma manya-manyan sarakunan garuwa suna tawa manzo Allah kyaututtuka, famasta athara bi shay'in minhu, annabi wannan abin dukiyar bai masa tasiri a ransa ba kwata-kwata, wala amsaka minhu dirhaman, manzo Allah bai taba katange ko taskace dirhami ɗaya ba, bal sarafa masarifahu, annabi daga an kawo kuɗi sai dinga raba sahabbai, dinga ba wanda suka dace. Wa agna bihi ghairahu, annabi ya wadata wasu ma da kuɗin da yake zuwa hannun shi ba shi ba, wa qawwa bihi muslimin, ya daga karfan musulmai wajen ba su support. Waƙala annabi yake cewa ma ya surruni, annabi ce ni baya burge ni, anna li uhudan zahaban, ya zama ina da dutsen Uhud na gwal, ya bitu indi minhu dinarun, ya zama akwai dinari ɗaya da ya kwana a wajena, illa dinarun arsuduhu lidainin, manzo Allah ya ce sai dai dinari guda ɗaya da mai yiwa zan yi aji shi don biyan bashin da ke kaina, amma ba da haka me zan kwana da kuɗin yi da shi. Wa mata wadiruhu marhunatun fi nafaqati iyalihi, manzo Allah ya mara su silken shi yana wajen wani Bayahude, Makwabcinsa da ya karɓa abinci ya ciyar da iyalansa. Wa tasara min nafaqatihi wa nabasahu wa maskanihi. Malam sai manzo Allah kuma ya wadatu, kawai iya abin da yake buƙata shine cin sa, tufafinsa, inda zai zauna. Alama ta duhu daruratuhu ilaihi, da kuma abin da ya zama dole dole sai annabi ya amfani da kuɗi dan amfani da shi. In ba haka ba annabi baya da wani abu da na buƙata da kuɗi. Wa zahida fi ma siwahu, duk wani abu sabanin abin da ya zama dole, manzo Allah baya da buƙatar kuɗi, baya yi ma, babu abin da yake gaban shi da wannan. Allah ya sa mun dace. Allahumma salli ala Muhammadin